Mujtaba Adam kenan ɗauke da labaran duniya. Yanzu kuma sai sauran shirye-shiryenmu, inda zan fara da shirin nan na Duniyar Mu a Yau wanda zan gabatar.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. A yau Asabar ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Saliyo. Ma'aikatar tsaron Rasha ta kura zargin da shugaban rundunar nan ta Wagner ya yi na cewa sojojin ƙasar sun kai wa mayakansa har ya Ukraine. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano da ke Najeriya ya sha alwashin dawo da batun binciken tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje. Yanzu ga cikakkun labaran. A yau Asabar ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Saliyo. Hukumar zaɓen ƙasar ta Saliyo ta tabbatar da kammala duk shirye-shiryen da suka dace domin gudanar da manyan zaɓukan ƙasar a yau Asabar. Hukumar ta ce an rarraba dukkanin kayan aiki a cikin birane da ƙauyukan ƙasar da kaso 100%. Da akwai mutane miliyan 1.78 da suka cancanci yin zaɓe. Muhimman 'yan takarar shugaban ƙasa biyu dai shine shugaba mai ci a yanzu, Maada Bio, sai kuma jagoran 'yan hamayya Samura Kamara. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma na nahiyar Afirka sannan da yankin yammacin nahiyar sun aiki da wakilai masu sa ido a kan yadda za a gudanar da zaɓen. Ƙasashen duniya kusan 50 ne suke halartar taron sake fasalin basussuka a duniya a birnin Paris na ƙasar Faransa. Shugabannin ƙasashen duniya kimanin 50 ne suka halarci taron sake fasala basussuka a duniya wanda aka fara a ranar Alhamis kuma aka kammala shi a ranar jiya Juma'a. Shafin yanar gizo na labarai na Africa News ya bayyana cewa taron na kwanaki 2 zai taɓo batutuwan ba da bashi wanda cibiyoyin ba da basussuka na duniya kamar su IMF da kuma Bankin Duniya suke bayarwa, da kuma yadda za a sauya tsarin ba da basussukan ga ƙasashe masu tasowa tare da la'akari da sauyin yanayi a duniya da yadda yake shafar masu karɓar basussukan. Labarin ya ƙara cewa taron zai tattauna batun shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na rage talauci zuwa shekara ta 2030, sannan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kare yanayi da wasu abubuwa masu muhimmanci. Kafin haka dai an fara magana bawa ƙasashe masu fama da talauci tallafin dala Amurka biliyan 100 a kowace shekara don magance matsalar sauyin yanayi a shekara ta 2009. Sannan aka sake jaddada maganar a taron sauyin yanayi na shekara ta 2015, amma har yanzu ba a aiwatar da shirin ba. Hakanan kuma an tattauna batun yafe basukan da ake bin ƙasashe da dama. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Ma'aikatar tsaron Rasha ta koda zargin da shugaban rundunar nan ta Wagner ya yi na cewa sojojin ƙasar sun kai musu hari a Ukraine. Ma'aikatar tsaron ta Rasha ta ce sanarwar da shugaban rundunar ta Wagner ya yi na cewa sojojin gwamnatin Rasha sun kai wa mayakansu hari a daren jiya Juma'a ba kuma ba ne sai tsokana. Bayanin da ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar ya ce abin da shugaban rundunar ta Wagner Prigozhin ya faɗa, wanda aka ta yaɗawa a kafafen watsa labaru musamman ma dai hanyoyin sadarwa, ba su daidai da abin da yake faruwa a ƙasa ba. A gefe ɗaya, kakakin fadar shugaban ƙasar ta Rasha Dmitry Peskov ya sanar da cewa shugaban ƙasar Vladimir Putin yana bibiyar rahotannin da ake aike masa akai-akai dangane da abin da yake faruwa, kuma tuni ya ɗauki matakan da suka dace. A jiya da dare ne dai shugaban rundunar ta Wagner ya ce sojojin Rasha sun kai wa mayakansa hari a filin daga, tare da bayyana hakan a matsayin yankan baya. Sannan kuma ya yi suka da kakkausan murya a kan ministan tsaron ƙasar Wanda ya ce suna yaudarar shugaba Vladimir Putin da ba shi rahotanni da babu gaskiya a cikinsu akan yadda yaƙin yake tafiya. A Najeriya, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano ya sha alwashin yin bincike akan tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar tattara ƙorafe-ƙorafen mutane da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar, ya sha alwashin sake dawo da batun binciken tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje na karɓar cin hanci da rashawa da yi daga wani ɗan kwangila a lokacin da yake gwamnan jihar. Jaridar Daily Nigerian ta nakalto Rimin Gado yana faɗin haka jim kaɗan bayan da aka mai da shi akan kujerarsa ta hukumar wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf gida-gida ya yi. Ganduje ya tuɓe Rimin Gado ne daga mukaminsa bayan fallasa shi da aka yi a rahoton bidiyo yana karɓar rashawa daga wani ɗan kwangila. Duk da cewa gwamnan ya musanta hakan, ya kuma bayyana cewa bidiyon haɗaɗɗe ne, amma Rimin Gado ya ce akwai buƙatar a sake buɗe batun don gano gaskiyar abin da ya faru. To ƙarshen labarin duniyar kenan.